Suna na Aliyu Zaki, ina tare da Duniyar Dambe TV. Ku biyo mu ku sha kallo lafiya.
Suna Abubakar Adam Funtuwa kamar yadda aka sani. Kada a manta, zan fara da cewa kafin ka ci gaba da kallo, ka je tashar nan ta AA Funtuwa TV a Facebook kai following. Aliyu, ka san wannan tasha ta AA Funtuwa TV?
Na sani.
A Facebook kai following, za mu riƙa kawo muku dambe live. Ina tare da dan Aliyu, Aliyu dan Zaki, Aliyu dan Shago, Aliyu uban fada shi ma, dan kakannin fada ne waɗannan, saboda kafin a yi uban fada an yi kakannin fada.
Lallai ne. Gaskiya ne.
Aliyu, gabatar wa 'yan kallo sunanka da kuma kanka.
To, assalamu alaikum, da fatan ina wa kowa fata alkhairi cikin wannan rana.
Ka kalle su kuma.
Yau
Muna ranar
Yau muna ranar Alhamis.
Yawwa.
Yau ina gayyata kowa da kowa, mata da maza, zuwa gagarumin ajin zai mana mara bayan ya wanda Idris Wambare ya kaddamar mana da shi.
An sa wa Aliyu ajo ne, kuma na zo in tattauna da shi domin jin irin zaratan 'yan wasan da za mu kasance da su, da ni da ku masu kallo. Kuma kamar da ga muku, zai riƙa zuwa mu kai tsaye live a Facebook ɗinmu na wannan AA Funtuwa TV ɗin, Abubakar Adam Funtuwa kenan TV. Kuma wato za mu ji daga bakin shi irin 'yan wasan da za su kasance a wannan gida. Mun ji yadda akwai garkwanci da a wannan gida dai a ɓangaren Gurmada, akwai autan na Aisha, akwai wato Bagon Alikawoje, akwai Dogon Dogo Mai Takwasara na garkwanci da shi ma kawo wani shagon shi a wannan gida. Sannan akwai autan makaɗa, akwai kuma sauran 'yan da su zo wannan gida. Amma an ce waƙa baki mai ta daɗi a ɓangaren Jamus. Zan ga muku wanda suke nan a kudu, dan zazu zai zo zai buga da garkwancin do. A ɓangaren arewa, Jamus kenan, suwa da wa dan Aliyu kaga gida kuma muke sa za mu gasa a wannan gida?
Gaskiya suna da dama. Ba wai zan ce ma wannan wannan, suna da yawa. Saboda ka san ita Jamus ba wai ta da adadi. Yawa, don mu yan dambe ba ɗaya biyu ne uku. Za su kai ran 50 da samtin 100 ma nan ma ga mu 100 duk ma ga sunan da abin da ya yi ɗarin ma. Kuma duk yan damben da aka sani a Jamus, matasa wanda suke lokaci yanzu za su shigo wannan karan, za su shigo wannan dandan ban Allah ya yarda. Amma abin da nake gaya ma yan dambe, kada wani ko ƙungiya ko kuma wani ɗan kallo waya ana ka zuwa ajan dan uwanka, ƙarya ne. Mu ko lokacin da muke yin aiki Yawa, mu ko lokacin da ake yin ajin dan uwanmu, mu ba wata ƙungiyar su sana mu zuwa ajin waye gangara mun ko mai gidanmu ko wani yaro mu, ƙarya ne, babu shi wallahi tallahi.
Kalle su dan ni waɗannan ba ne.
Abin da nake so ƴan kallo, wai wani ya zo ya gaya ma ko ya ce wai za a yi ajin dan uwanka ko kuma zai gaya Iya kai wani abu daban, wannan duk labari ne.
wani abu.
Yawa, duk abin da kai sai an ma fa. Yawa, kowa ya kai. Amma ina gaya muku yan dambe, yan dambe wanda muke tare da su, ni ɗan dambe ne kuma yan dambe ne. Ina gaya muku, in za ku tsaya ku taimaki kanku, za ku taimaki kanku. Yawa, dan kowa tana iya zuwa kan shi. Wa ya ce ma ɗan dambe ya zo ajan wane, ko kuma ya ce wa gari ya nisa, ko kuma wani ya kawo wani alƙibla wanda ba shi ba ne ba. Kai ma naka na zuwa, kuma mu duk inda aka gayyace mu, ka sani muna zuwa, mu masu zuwa ajo ne. Daga manyan mu haka ne, ba wanda ba mu zuwa ajan su ba. Wai amma yanzu muna ɗan jin wasu abubuwa wanda ba su kamata ba.
To yanzu dai ba iya gayyata ajo ba, za a zo ajo, kuma ku zo ajo, kai ku zo ajo, dole ku zo ajo, dole ne.
Dan Ajan uban tafiya ne ko mai zuga ba.
Dan Aliyu, Aliyu dan Zaki.
Yawa.
Aliyu dan Shago.
Dan duk wanda bai zo wannan ajan nawa ba.
Ka rubuta sunan shi.
Na rubuta sunan shi, ba wai mai gidan yaro ba, kakan yaro ma ya sani, ya san waye ne. Yawwa.
Wasu za su ga cewa kana ne maka tsorata su ne fa.
Ba ma magana wani tsoro, ni an san me yi ne, ko ba gaskiya ba, an san me yi ne ni. Duk wani yaro da mai tasowa, ƙarya ne ya ce wai ya gaya min ajan shi wanzu ba a.
To mun ga magana ajo, kowa zai zo ajo. Bari in shiga hira ga dangadan da Aliyu da dan Shago, Aliyu dan Zaki. Aliyu, kwatsam da duk ina ganka za ga watan dan banza, amma kuma sai kawai sai a ga Aliyu shi kaɗai wata da watanni a waje kaɗai ba da watan dan banza. Wasu na cewa faɗa aka yi da watan dan banza da Aliyu, wasu na cewa dai gata nan gata nan. Tun daga na ga kai wa Aliyu, me ke faruwa? Ina watan dan banza?
To wasan nan mun za aboki yana, duk wanda ya san watan dan mun ya san ni.
Ni na so da kare kai kallon yan kallo ba.
Tun daga yarintan mu har zuwa wai yanzu girman mu, ko ba ka ne, ba wanda bai san tare da watan dan mun kuma yan tare mutanen tare da shi. Amma ba wani zai ce ba wai mai wa watan dan mun labari kawai ka san yanayin tsari na rayuwa yau da gobe ba yana wata kasancewa, ko ba gaskiya ba. A watan dan mutum da ya aure ne aure da sai dan komai dan
Kun ƙara hankali kenan.
Eh, to gaskiya mun ƙara hankali, tunda tun wanda bai da aure yanzu ya aure ya mallaki hankalin kanshi, ka san yayi hankali yanzu, ko ba gaskiya ba. Shi yanzu a can dan mu domin Allah ba wani yawo yake ba, da muka yawo ba inda mu je ba, inda ake dambe, ka gane. Amma shi kuma da ra'ayin shi yanzu, saboda yana da gida a Kano, yana da mata a Kano, to amma ra'ayin shi ya yi zama yin Kano. Amma bai kamata ba a ce wai guri guda ake neman abinci, a gane. Duk abin da kake so, inda za ka je ka yi, ba inda za ka samu arziki. Amma ba na yi ne wai don kowace da a to shi zan ya mutane suke ganin in na ce zan mutum mu je sai nuna a shi wai ya yi san zama Kano.
Ba a ganin ana cewa kamar yana gab da barin damben, shi yasa yake ƙoƙarin sharshar barin damben ne yasa Ya fara janyewa, ya fara zaman gida.
To mu ma muna gari shan baran nan ko ba haka ba ne ba? Mu kuma ina ne ba mu zuwa? Ba inda ba mu zuwa. Eh, amma ya kamata a ce wani lokacin ni tsari na mata nashi ba wani magana wai in da yaro a ni kawai ni kaɗai ma kai ka sani.
Kana so ka ce wa 'yan kallo har yanzu akwai zumunci da kuma wato mutunci tsakanin Autan Ɗan Bazar Ɗan Aliyu bayan fage, ba lalle ba ne sai an gaishe a gidan nan kamar yadda aka saba gani a da?
A to, tsakanin da Allah, mu har yanzu wannan dangantaka tamu, wanda ya san gidanmu, na san gidansu, na san iyayen shi, ya san iyayena. Kaga wannan dangantaka, wannan ita ta ƙarshen ma rayuwa ce, sai dai in babu rayuwa, amma ba wanda ya sai raba ta sai Allah, ko ba gaskiya ba? A ta nan ni ba abin da zai ce zan guje shi, saboda ni aboki na san tun yana yaro, ko ba gaskiya ba? Haka ko me zai kawo wani abu ya haɗa mu da shi ba ya ce wai na daina abin da babu shi gaskiya, yawwa.
Masu kallon mu, kamar yadda aka sani cewa kowane ɗan dambe ina tambaye shi cewa yaya, wani kisa ne kai aka yi maka ko kai, ko kuma in tambaye ka waye ba ɗan ɓangaren ka baka so ga an buge shi. Dan Aliyu ma yana da wannan zaɓin. Dan Aliyu wani ɗan dambe ne wanda ba are ba ne ba, amma kullum aka buge shi dan kana ɓaci.
A yanzu?
Ko da ko yanzu.
Ko da ko yanzu, wanda aka buge wanda rai na bai so ko?
Wanda aka baka jin daɗi in an buge shi.
Ba na jin daɗi, gudu ko gudu mada?
Ko gudu ko gudu waɗa.
To ai kawai da wanda aka buge riƙo kadara, tunda shi ma mai yi ne.
Amma duk da haka zaka ji, duk da aka kadara, kamar yadda ake buga baka jin daɗi, ka san kana yi kai ma, amma baka jin daɗi. Wani ma in an kashe wani ne, wane ne wanda aka yi kake jin cewa idan ne kai baka ji daɗi ba, duk da ka san me yi ne?
Kai, iya, akwai su da dama.
Ban uku sun sana da yawa, ban uku.
A dan ban ware zan ma ne tausaya ma irin Rabe, dan na ji bakin cikin kisan da aka yi min, tsakani da Allah, tsakani da Allah, kisan da aka yi min ban ji daɗi ba, wallahi tallahi. Na wanda aka yi mai ware sunan ba, kai, wallahi dan bana ta wasu.
Ɗaya kenan, ka faɗi Rabe daga ɓangaren kudu, sai wa kuma?
A gurin mana akwai wani yaro da ya taso yanzu. Ni wallahi tallahi tana nan taso, ni dai dan gurin ma ne dan dambe, ni ban taɓa jin wa ina son wani ba, amma sai wannan shekarar, wannan yaron Garko Kurma, tsakani da Allah, wannan yaron haka dai mun yi dambe da shi nan gurin, ka san yaban gwani ya zama dole. Ni tsakani da Allah ya san mutuncin na gaba da shi, yau yasa nake son shi, kuma bai san bai na gaba da shi, shi ya sanya gaskiya aka buge shi ina jin haushi tsakani da Allah, tsakani da Allah. Haka dai gurin ne ban taɓa cewa wai ina son wani gurin da ba, an ba wannan ba, gaskiya babu wani, tsakani da Allah.
Wani ɗan nan ba ne wanda ɗan Aliyu ka buge shi ka ga ba haka so kisan ba, ran kai ɓaci da kisan, kai kisan, amma me ko kana farin ciki kai bakin ciki saboda ba haka so kisan ba, an taɓa?
Wai na buge?
Kuma kai kana bakin ciki saboda ba haka so kisan ta zo ba.
Eh, akwai wannan yaron shagon ɗan sunu, kisa huɗu ne mai, kisa ɗaya ne mai wanda a nan gidan na ƙoƙari na taɓa yin wani kisa, amma sauran duk kisoshin da nake mai kaji kisoshin ni ba saba mun ba, wallahi tallahi ba su mun daɗi ba, saboda ni ba bayan da nake so ba ne mai gaskiya. Kisa huɗu ne mai, amma ni yana da kisoshin da ne mai, kisa ɗaya ne mai wanda nake so nan, wanda ne mai marabayan ya.
Kallon kallo ya son kana
Wallahi tallahi kisa ɗaya ne mai wani mai kyau, amma kisa huɗu ne mai Wallahi tallahi na yi so ya man kisoshi guda biyu da na Kano nan DJ, ka gane?
ba haka so ba.
Amma ni wannan kisan bai taɓa ɓata min rai ba, saboda ni tun ka a man irin wa'annan amman ɗarin su.
Wani kisa aka yi wa ɗan Aliyu wanda bai taɓa manta da shi ba a duniyar da man kulle da wannan?
Gaskiya akwai wani wanda yawan shi bakon inda bi ya taɓa man wani kisa a Kaduna, ban taɓa manta nan na kisan nan bala ba, sai dai na ji ma kawai ana yi.
Wannan shine wani kisan da aka taɓa?
Gaskiya eh, a shi ne da wanda ya man ciwo a rayuwa, ni bakon wasan inda bi.
Ya bar dan ba ma.
Gaskiya ban sani ba, yana yi bai tallahi.
To masu kallon mu, muna godiya da fatan za ku ci gaba da kasancewa da ku da bibiyan mu a shafukan mu na Facebook.
Ni ko baka tambaya ba wani kisa ne wanda ne ni wanda
To gashi nan kai dan yalo dan suru koko.
A ba wannan wanda ka tambayan ka ce ma.
Ya ce a tambaye shi, masu kallo, dan Ali ka a ce shi kadai ake kashe, shi kadai ake kashe.
A shi ne mana, ni na ga ma wanda aka yi man kuma ni.
Wanne ne?
Ai shi ne. To ni ma ba ka ansa.
Yawa, wanne ne dan Ali yayi ya ga zarafin shi, wani ce za abu ne zan kuɗin ne shi. Wanne ne wanda kai, wanda kake ko me ko kisa aka yi ma kana cikin halin bakin cikin ka to wannan kisan sai ya wanke ma wancan, sai da ishe rufe?
Suna da dama.
Ba ni guda biyu.
Guda biyu ke so. Kaga akwai wani yaro ana ce mai Shagon Bagon Buma. Ba wani kisa ba ne ba kaji a Katsina. Saboda ya kama ni bai tsayawa, ka gane? Dan ban mu uku da shi cikon na hudun. Wallahi ne mai wani kisa wanda ni na buge shi, kaji gashi nan kwanci. Amma abin ina jin daɗi.
Saboda yana kama ni, ka gane, bai tsayawa.
Dukan gaban da yaro game.
Eh, bai yana kama ni bai tsayawa, ka gane, sai kuma Allah ya kawo shi lokacin da nake so dan ban gasa ta haɗa mu.
Ɗaya kenan.
Yawwa, sai kuma ka ce mene?
Kisa na biyu.
Kisa na biyu a gudu ma da shi ma ake so.
Ko a ina ne, amma ya san in dai ba a sa kiran kisan gargocin da ba, to ba a sa kisa ba.
Wallahi tallahi kisan garkocin da ni wannan bai maka har yanzu ni na yi kisan da ne wanda kayan magarkocin da na yi sun hida ni irin wa'annan, amma nan na kisan garkocin da wanda ka gane ba yi ban mun tattaka ba, wanda ka tsalle tsalle ya dinga yi je kawai, ka gane. Amma gaskiya ni wannan wai ka ce min wai dan na mai shi ba.
Ba na biyun da
Akwai wani a ce min shagon da kaci ba kuɗe ne na ta ma ya mutu wallahi. In ba na ta ya mutu ba shege ne. A nan can gidan ƙasa tsohon area gidan makaranta ga Allah mutu na san lokacin. Wallahi talla na ta ya mutu. Ni gaba na ma waro haɗuwa lokacin, ka gane. Wallahi.
Wannan kisa kisan kenan.
Eh, suna da dama yanzu ma lissafa ma saboda ni ba da ne har yanzu kaji kwata kwata ni ba a yi man ba.
Masu kallo, kamar yadda kuka sani cewa lokaci yayi da za mu tafi shirin a daidai lokacin, a madadin an Aliyu da kuma fatan za mu kasance da ku a ranar Lahadi mai zuwa a wannan gida kamar yadda aka saba. Abubakar Adam Funtuwa sunana, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu da kuma wannan tasha da na gaya muku cewa AA Funtuwa TV a Facebook, ina muka kawo muku dambe kai tsaye. Bayan wanda muka muku hirarraki, akwai kuma duk damben za a nuna kai tsaye, za mu nuna muku damben da ake yake gudana a lokacin da yake gudana insha Allah. Bisalam.
Assalam.